Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala, mahaliccin kowa da komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa da kuma rayuwa a wannan lokaci mai tarin albarka. Ya ku tarin mutane, ku yi tsoron Allah, kar ku yadda ku mutu face kuna cikin addinin Musulunci. Ya ku mutane waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma in za ku yi zance, ku yi zance wanda ke na gaskiya. Allah Ta'ala in kun yi haka zai gyara muku ayyukanku, zai kuma gafarta muku zunubanku. Duk wanda ya wa Allah da manzansa da'a, to tabbas wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Bayan haka, ‘yan uwa, mu sani cewa mafi alkhairin zance shine littafin Allah, Alqur'ani. Mafificiyar shiriya ita ce shiriyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Duk wani abin da aka kago shi cikin addini wanda baya ciki, wannan abin sunansa bid'a. Duk wata bid'a kuma sunanta bata. Duk kuma wani bata bai da guri a aljanna, gurinsa shine wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Bayan haka, ‘yan uwa, ina yi wa kaina takawa da tsoron Allah, ina kuma yi muku wasiya da tsoron Allah Ta'ala, domin jin tsoron Allah Ta'ala shine kariya daga wutar jahannama. Ina kuma tuna wa kaina, ina tuna muku ayar da Allah Ta'ala yake faɗa, yake cewa: "Wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'a fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Ku tuna ni'imar da Allah yayi muku, ni'imar da Allah yayi a gare ku, wanda da kuka kasance maƙiya juna ne ku, kowannen ku yana ƙin ɗan uwansa, amma daga baya sai Allah Ta'ala ya zo ya haɗa zukatanku guri ɗaya, kuka zamto ‘yan uwa da ni'imar Allah da ni'imar addinin Musulunci. Imamu Sa'idi a wannan aya yake faɗa, yake cewa Allah Ta'ala yana tuna wa muminai ni'imar da ya yi musu ne, yana kuma umarninsu da su dinga tuna wannan ni'imar, babban ni'ima wadda Musulunci ne kaɗai ya zo musu da ita. Ita ce haɗuwar da suke yi, zuciyarsu ta zama guda ɗaya, kowa yana jin ɗan uwansa kamar kansa, yana so wa kansa irin abin da yake so wa ɗan uwansa, yana so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Wannan haɗuwa ce kawai da take tabbata a cikin Musulunci, wanda da Laraba ba haka suke ba. Kowanne yana sashi yana kasa shashi. A cikin kabila guda ɗaya akan samu, a cikin kabila guda ɗaya ma akwai abokan gaba, wannan yana gaba da wancan, wannan yana gaba da wancan. A cikin gari ɗaya a samu abokan gaba wanda har ta kai ta kawo an kunna wutar yaƙi, an buga gangar yaƙi, an kashe juna. Daga baya sanda Musulunci ya zo musu, suka anshi Musulunci, suka yi imani da annabin gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tsaya akan koyarwar addinin Musulunci, sai Allah Ta'ala ya haɗa zukatansu suka zamto guri ɗaya, kowa yana son ɗan uwansa. Waccan al'ada ta yaƙi da gaba, Allah Ta'ala ya kawo musu da ita da addinin Musulunci. Da haka, ‘yan uwa, Allah Ta'ala a wannan aya ya yi wa muminai kuɗin goro, ya sanya su sun zamto ‘yan uwa, ‘yan uwancin da ya fi ‘yan uwan ciki ɗaya, ‘yan uwancin da ya fi ‘yan uwa na uba ɗaya. Domin kafiri in ya zamto cewa wannan kafiri ne, ko da kai ka haife shi a Musulunci, ba shi da gadonka. Kaga kenan shi kuma addinin Musulunci ukuwarsa babu inda take yankewa, babu inda take zuwa ƙarshe. In dai wannan musulmi ne, to lalle dan uwan musulmi ne har zuwa ranar alkiyama. Da haka, yan uwa, wannan ukuwa, wannan yan uwantaka ta Musulunci, daga cikin abin da yake wajibi ga duk wanda ya da shi musulmi ne, daga cikin mu'amalar da ya kamata yawa musulmai shine ya so su saboda Allah, ya ƙaunace su saboda Allah, ya kuma tuna cewa in ya so muminai, wannan yana aikata wata ibada ce wadda Allah Ta'ala yake santa, yake yaban duk wanda yake yin ta. Manzo Allah yana faɗa, yana cewa Allah Ta'ala zai faɗa ranar alkiyama, zai yi kira, ya shela, ya ce: "Ina waɗanda suka yi soyayya a gidan duniya saboda ni ba dan komai ba? Ina waɗanda suka so junansu saboda ni, ba dan siyasarsu ba, ba dan kasuwancinsu ba, ba dan zamantakewarsu ba, a'a, sun so junansu kawai saboda Allah?" Sai Allah ya ce: "Yau zan sa ku cikin inuwata a ranar da babu wata inuwa idan ba wannan inuwata ta al'arshi ba." Wannan natija ce, wannan sakamako ne na shi wannan a soyayya da aka samu a gidan duniya. ‘Yan uwa, saboda falala irin ta addinin Musulunci, Allah Ta'ala bai ban mu akan iyakar wannan kira ba, sai da manzo Allah ya dinga nuna mana wasu hanyoyi da za mu samar da soyayya da ƙauna a tsakaninmu. Manzo Allah ke cewa ba za ku shiga aljanna ba tabbas sai kun yi imani, sannan ba za ku taɓa zama masu imani ba sai kun zamto kuna ƙaunar junanku. Sai ya ce: "Ba zan nuna muku wani aiki da in kuka yi zai zamto kuna son junanku ba?" Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi, a nuna mana." Sai ya ce: "Ku dinga yaɗa sallama a tsakaninku. Duk sanda wani zai wuce dan uwansa ya ce assalamu alaikum, sai ya wuce. Shi ma an masa sallama ya amsa, kada ya wulaƙanta, kada ya tozarta abin da aka yi masa na ita wannan sallama din. Yan uwa, wannan shine addinin Musulunci, wannan ita ce ukuwa ta Musulunci. Sai kuma manzo Allah ya kawo mana wata ƙa'ida Ta zamantakewa wanda in duk sanda aka kiyaye ta, to soyayya za ta yi lasting, za ta daɗe, ba za a sami yankewarta ba. Duk kuma sanda aka rusa ta, aka zubar da ita, to zai zamto ita wannan soyayyar ta samu tasgaro, ƙiyayya ta shigo tsakani. Manzo Allah ce: la tahasadu, kar ku dinga wa junanku hasada, kar ku dinga wa junanku kamunga, annajashu a cikin ciniki. Ka je ba za ka siya ba, ka ƙarawa kayan da ake siyarwa kuɗi kawai don saboda ka wahala wanda zai siya. Annabi ce kar ku yi wannan, kar ku dinga ƙin junanku, kar ku dinga juyawa bayan ku juna, kada ɗayan ku ya je ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Manzo Allah sai ya ce gabaki ɗaya ku haɗu ku zamto bayin Allah ɗan uwan juna. Ya ce musu musulmai ɗan uwan musulmi ne duk inda yake. Don haka la yazlimuhu, kada ya zalunce shi, wala yakdhiluhu, kada ya tozarta shi, wala yakdhibuhu, kada ya dinga masa magana ta ƙarya, wala yahqiruhu, kada ya dinga wulaƙanta shi. Manzo Allah ce attaqwa hahuna, tsoron Allah a nan yake. Matukar ka ce kai musulmi ne, to haƙƙinka ne, wajibi ne wannan mu'amalar sai ka yi wa musulmi ita. Amma tsoron Allah ka wannan kuma a cikin zuciyarka yake. Amma dai wannan mu'amala ta zahiri, in dai ka kira kanka da sunan musulmi, to ba za ka iya kauce mata ba. Shine abin da manzo Allah ya kawo dalilin kawo wannan jumla din a tsakiya, cewa a taqwa hahuna, tsoron Allah shi wannan a cikin zuciya yake, bayan ya lissafa waɗancan abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu. Da haka ƴan uwa, wannan abin da yake faɗa, sai manzo Allah ya ƙara cewa kullul muslimi alal muslimi haram, dukkanin musulmi gabaki ɗayansa akan musulmi haramun ne, damuhu wa maluhu wa irduhu. Haramun ne musulmi ya kashe dan uwansa musulmi, haramun ne ya sare shi ko ya soke shi, haramun ne ya ƙwace masa dukiyarsa ko ya sace masa ita, haramun ne ya zauna ya ci mutuncinsa ta hanyar zagi ko ta hanyar gulma ko ta hanyar yarfe da duk abin da ake kira da suna cin mutunci. Bayan Allah, mu sani cewa Allah ta'ala ya haramta zalunci a tsakanin musulmai irin yadda ya haramta wa kansa zalunci. Da haka zalunci baya taɓa halatta tsakanin musulmai. Babu yadda za a yi musulmi ya zamto cewa ya zalunci ɗan uwansa musulmi. Manzo Allah ya faɗa mana cewa zalunci duhu ne ranar alkiyama. Duk wani azzalimi ranar alkiyama zai gane ba shi da wayo. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, yake hira da sahabbansa, yake cewa wai a cikin kuwa kuke kallo matsayin matsiyaci? Wane ne mara arziki wanda ba shi da komai? Suka ce ai mu a gurinmu in an ce almuflis shine wanda ba shi da kuɗi, bai da kadara, ba kuɗi ba kadara, kuta yau shine muke kira da suna matsiyaci, kuma muke cewa talakan tilik. Annabi ya ce ba shi ba ne talaka, wannan talaka ne a lissafin ku. Talakan tilik, matsiyaci shine wanda zai je filin alkiyama ya zo da ayyuka masu yawan gaske kwatankwacin girman duwatsu manya-manya, amma sai ya zamto cewa ya taɓa dukan wancan, ya taɓa zagin wancan, ya taɓa ɗaukar dukiyar wancan. Da haka sai Allah ya ɗauki ladansa ya ba wancan, a ɗauki ladansa a ba wancan, a ɗau ladansa a ba wancan. Idan ya zamto cewa ladan nasa ga baki ɗaya ya ƙare, sai a fara ɗauko zunuban waɗanda yake zalunta ana ɗora masa. In an ɗora masa, in yayi nauyi, sai kuma a yi kama kama a jefa shi cikin wutar jahannama. Allah tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Yan uwa, a wannan zamani da muke rayuwa a cikinsa, muna ganin yadda ake tattake ita wannan ka'ida ta zamantakewar musulunci, yadda sashi ke zaluntar sashi, yadda sashi ke tsorata sashi, ko in ce yadda wasu 'yan tsiraru suka hana al'umma zaman lafiya, suka hana al'umma kwanciyar hankali, suka hana al'umma nutsuwa a cikin gidajensu da sunan faɗan daba. A wannan zamani da muke rayuwa, a cikin wannan unguwa da muke rayuwa, zaka ga ɗan uwa, ko kuma in ce musulmi, ya ɗauki makami yana neman ɗan uwansa musulmi, ya neman rayuwarsa. Manzo Allah ya hana mu wannan, ba ɗabi'ar musulunci bace ba. Manzo Allah ya hore mu, ya gargaɗe mu, balma ya raba kansa da duk wanda zai yi wannan aiki. Yana faɗa cikin hadisi ingantacce, yake cewa man hamala alaina silaha falaysa minna. Duk wanda ya ɗauki makami a kanmu, ya ɗaga mana makami, duk sanda musulmi ya ɗauki makami ya bi ɗan uwansa musulmi da gudu ya neman zai kashe shi, to ya gane daga wannan ranar an cire masa tarayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga wannan ranar sunansa ya lalace, sunansa ya bar sahun masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka ko ka zo gurin kirari, ka yi takama da manzon Allah, ka kira sunan Annabi a wannan gurin, kamar kana ƙara wa kanka laifi ne, saboda ka yi abin da ya saba masa kuma kana jingina kanka zuwa gare shi. Da haka wannan ba daidai ba ne ba. Yan uwa, wannan masifa da take damun mu, idan mun koma baya za mu ga cewa asalinta, in za a yi adalci, yana koma ne zuwa ɓangarori masu yawan gaske. Daga cikin ɓangarorin da suke da muhimmiyar rawa a gurin wannan matsala ta daba akwai iyaye, ta yadda su ne makarantar farko. Su Allah yake ba wa ɗan bai san komai ba, Hanyar da zai ci abinci ma sai sun nuna masa ita. Ma'ana ba zai iya shan nono da kansa ba sai an koya masa. In ya fara cin abinci sai an koya masa, a riƙe shi a koya masa zama, a riƙe shi a koya masa tafiya. Haka zai fara rayuwa, ya san ƙofar gida, ya san duk abin da zai yi. Kuma Allah da ya ba su, sai ya ba su manual, ya ba su doka, ya faɗa musu cewa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka imani, ku ji tsoron wuta, ku kare kanku daga shiga wuta, kuma ku kare iyalanku daga shiga wuta. Ma'anar kare kai, duk sanda za ka yi wa ɗanka tarbiyya, tarbiyyar da ya kamata ka rakkaza a kanta, tarbiyyar da za ta hana shi shiga cikin wutar jahannama ce. Kai ma tarbiyyar da za ta kai shi zuwa ga aljanna. Ba kai asara ba in ya girma a talaka, ba kai asara ba in ya girma ya tsufa ya mutu a gidan haya, amma ka yi asara, ka taɓe idan ka haifi ɗa kare ne shi kuma ya zamto cikin wutar jahannama, kuma kai ɗin ma ba za ka sha ba. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, yake cewa dukkanin ku makiyaya ne, kuma kowanne sai an tambaye shi akan abin kiwonsa. Ya tabbata cewa ranar alkiyama za a kafe kowane uba. Idan an kafe shi an ce wa ke da haƙƙi a kansa, ‘'ya'yansa da matansa su ne farkon masu zuwa kafin makota da sauran 'yan kasuwa. Da haka wannan ɗan da kake ƙaunarsa, ranar alkiyama babu wannan ƙaunar. Shi zai zo gaban Ubangiji yana neman haƙƙin sai ya ce bai kai shi makaranta ba, ka zalunce shi, ba kai masa daidai ba, inda ya kamata ka dake shi baka dake shi ba, ka bar shi ya lalace. Kuma Allah ya bi masa haƙƙinsa a kanka. A ƙarshe sai in ba a sa'a ba, mutum ya zamto cewa wannan aikin shi zai kai shi cikin wutar jahannama. Bayan Allah, daga cikin matsalar da muke fama da ita wadda take haddasa mana wannan masifa ta daba shine yan unguwa kowa ya kama hannunsa ya yi shiru, kowa ya yi tsit. Ba wani makoci da zai ga dan makocinsa ya yi ba daidai ba ya ce ya tsawatar masa. Ba a yin wannan. Wannan sunansa munafunci a zamanin da muke rayuwa, sunan shi sa ido a zamanin da muke rayuwa. Da haka duk wanda zai yi abin da ya kamata, ba za a kira a zo a ba da shawara ko a kira a zo a yi amfani da ƙarfi da dukiya da duk abin da Allah ya ba da dama don a kauda wannan matsalar ba. Da haka ana ji ana gani za a ƙyale matsalar ta fara girma, ta fara girma, ta fara girma, har sai ta mamaye gabaki ɗayan unguwar, har sai ta mamaye gabaki ɗayan garin, wata ran ta zamto cewa ta mamaye gabaki ɗayan jiha ɗin. Da haka wannan ba daidai ba ne ba. Duk wanda ya ga abin da bai kamata cikin makotansa ba ya tsawatar, shine abin da manzo Allah ya bashi umarni. Daga cikin abin da ke haddasar da wannan matsaloli, yan uwa, akwai makarantu na islamiyya da makarantu na kuɗi na zamani. Domin a wannan zamanin an samu ta falsafa, malamai suna rakkazawa ne akan abin da ya shafi karatu. Da haka in an kai yaro makaranta, so ake kawai a yayi turanci, in yayi turanci ya biya kuɗinsa. In an kai shi islamiyya, so ake kawai ya biya qur'ani, in ya biya qur'ani a islamiyya shi ma ya biya kuɗinsa, ya sauka, ya haddace, ya yi kaza, ya yi kaza, shikenan ya biya. Amma a wani tsari ya tashi, wannan ba damuwar iyaye ba ne ba. Da haka damuwar uba, in ya biya kuɗinsa ya ga ɗansa ya zo na ɗaya. In ya tambaye shi na nawa ka zo, ce na 10 na zo, sai ya kama shi ya zane, ka sa min asarar kuɗi. In ya je islamiyya bai yi ba, sai ya ce gwanda in cire ka in bakka a gida ka dinga zama, ba za ka dinga yi min asarar kuɗi ba. Da haka wannan zalunci ne ta gurin makarantun, domin su ma makarantun sun rakkaza duk wani abin da iyaye suke so shine abin da suke yi, ba abin da ya kamata a kalli goban wannan yaron ba. Shi kuma ɗan nan amana ne a gurin wa'annan makarantun, amana ne a gurin iyayen nasu gabaki da. Don haka bai kamata a rakkaza kan abin da yake so ba, a bashi abin da yake buƙata ne, ba wanda yake ƙauna ba. Yan uwa, daga cikin abin da yake haddasa wannan matsala akwai yadda hukuma take sakaki, ta ɗauki wannan matsalar ta tsaro ba a gabanta ba, ba a bakin komai ba. In an kama wanda yake da laifin ba a hukunta shi, sai a ƙyale shi. Domin su a aikace muna gani a zahiri, a aikace 'yan siyasa sun fi ganin mutuncin wa'innan ɓata gari akan salihan bayi, akan manyan malamai ma. Domin ɗan daba guda ɗaya in ya kawo buƙatarsa a gidan gwamnati, idan malaman juma'a 50 za su haɗu su kai buƙatarsu guda ɗaya, waccan ta fi tashi. Muna ganin 'yan siyasan nan ta yadda za a ba mutum mota guda ta 'yan sanda, amma ba zai iya shiga wani gurin ba sai ya ɗauko mota biyu ta 'yan daba. Muna ganin 'yan siyasan nan yadda suke musu albashi, suke musu allowances. Duk wata ɗan daba yana jin alert yadda ma'aikaci yake jin alert. Ko da ma'aikaci ya yi yajin aiki ba a biya shi kuɗinsa ba, shi ɗan daba baya yajin aiki sai an tura masa kuɗinsa, a ba wani dubu sha kaza, wani 30,000 da kaza, wani dubu kaza. Domin wannan kawai so ake yi wai su ba da kariya ga shi wannan mutumin shi shi kaɗai ko ga jam'iyyarsa. Wannan zalunci ne, kuma Allah ta'ala ba zai bar shi ba. Wannan ya ba da dama cewa yawancin matasa sun gane cewa daban nan ma yanzu a zamani wata hanya ce ta neman kuɗi. Domin in an zo guguwar zaɓe, wani zai sha da mashin huɗu, mashin biyar, mashin uku, mashin ɗaya, wani zai samu kuɗin da zai sai fili. In an yanka filaye, 'yan islamiyya su je neman fili, a ce a'a ba za a baku ba, sai ka ƙarshe an zo an raba wa 'yan daba wa'annan filayen, saboda su 'yan jam'iyya ne, su suke ba wa jam'iyya kariya. Muna kira ga 'yan uwa, ba ma neman komai a gurin hukuma, amma unguwanninmu a ba mu tsaro, a ba mu zaman lafiya, wannan ya ishe mu. Ba Ma samun wuta, ba ma samun ruwa, ba ma samun komai. To bai kamata zaman lafiyar da muke samu kuma a hana mu saboda yaran ku ne suke yin ta'addanci a cikin unguwanninmu ba. A ji tsoron Allah. Muna kuma tunawa 'yan uwa man da suke manya a cikin siyasa, musamman abin da ya shafi jiha. Zantuttuka suna ta yawo, maganganu suna ta yawo cewa gwamnatin ta zamto kamar wata mafaka ce ta 'yan daba. Akwai kila wakala cewa a lokaci da ya wuce sati 2 baya an je an yo free, an ba da freedom ga wasu ɗaurarrun da wasu mahukuncin kisa ne a kansu. Haka zance ke yawo a cikin gari. A ji tsoron Allah, idan gaskiya ne wannan a gyara, ba daidai bane ba. A ji tsoron Allah, a tsaya kan adalci. Yan uwa, kowanne a cikin mu ya kamata ya wa kansa karatun ta nutsu, ya zauna ya wa kansa ladabi, ya karatun ta nutsu. Idan ba za mu iya komai ba, to mu kare 'ya'yanmu. Idan ba za mu iya komai ba, to mu kare gidajenmu. In ba za mu iya komai ba, to mu kare unguwanninmu. Mun ga yadda aka yi ta'addanci a wata kasuwa a cikin sati 4, 5 baya. Aka yi ta'addanci kasuwar Farm Center, aka dinga fasa musu kaya, ana ɗiban dukiyoyinsu ana tafiya da su. Amma sanda aka je wata kasuwa kuma a jihar Kano ɗin, sai suka fito da makamansu su ma da sandunansu, suka kare kasuwarsu, babu wanda ya shiga ya musu sata. Haka unguwannin su ma ya kamata. Waɗannan ɓata garin sun yi yawa a cikin al'umma. Yanzu abin ya kai ƙona gidaje ake yi. Duk wanda yake gida ko yake gini ya san wahalar da ake sha kafin a gina gida yanzu. To yanzu za a je kawai saboda ka haifi ɗan daba sai a tami gidanka gabaki ɗaya a ƙona su, unguwar gaba ɗaya hana ta zaman lafiya. Da haka zama ba naku bane ba. Kowa ya fito, idan sun fito kuma ku fito ku kare unguwanninku, ku kare unguwanninku, ku tsaya. In sun dake ku, ku daka. In sun zage ku, ku zaga. In sun tunkaro ku, ku tunkaro su kuma. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Idan kuna jin zafin dukan da suke muku, su ma suna jin zafin dukan da kuke yi musu. Domin akasarin su ma a wannan lokacin barayi ne, zuwa suke kawai don su saci dukiyoyin mutane. In aka yi wannan zugar, abin da ya kamata a ɓuya a yi, sai a yi wannan zugar, sai a zo kowa kuma sai ya ɗauki abin da zai ɗauka a gidan mutane. Wannan zalunci ne, bai kamata ba. Ku kare dukiyanku, ku kare iyayenku, ku kare ƴaƴanku da matanku baki ɗaya. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya ingantacce a garuruwanmu. Allah, muna roƙonka ka shirya mana zuri'anmu. Allah, muna roƙonka ba dan halin mu ba, ya Ubangiji, ƴaƴanmu ka yi musu albarka, ka shirya mana su. Ya Allah, duk wanda ya fanɗare a cikin wannan al'umma, muna roƙonka Allah ka dawo mana da shi kan hanya. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. إن عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى.